Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka murza. Gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila akwai gagarumin wasa guda ɗaya wanda ake ci gaba da tafka muhawara akai a daidai wannan lokaci, kowa yana ba da nasa ba'asin. Karawar ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal da Manchester City a wannan gasa na ajin Premier. Tabbas wannan gasa an yi wannan karawa, an yi ba ta kashi a cikinsa tare da yin kare jini buri jini. Za mu dubi wannan wasa insha Allah domin warware bayanai dangane da wannan karawa tsakanin Arsenal da ƙungiyar ta Manchester City a filin wasa na Etihad. Za mu dubi gasar La Liga ta ƙasar Spain ƙwarai da gaske a wannan mataki. Barcelona ta ƙara kama wata ƙungiya a wannan gasa, wato Villarreal kenan, ta bata ruwa inda ta tabbatar da cewa ta casa ta da mummunan kai, ta kuma kwashi maki uku a wannan wasa da suka fafata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona da Villarreal insha Allah, mu gayyace ƙungiyar ta Barcelona ta casa abokiyar karawanta na Villarreal. Za mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su sansanin Manchester United, muhawara ake ƙoƙarin tafka a daidai wannan lokaci dangane da shin menene dalilin da ya same horoswa Erik ten Hag ya ajiye Marcus Rashford a benci. Za mu dubi wannan bayani baki ɗaya insha Allah. Mu dangana sansanin Liverpool, tabbas ɗan wasa Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ta Liverpool yayi ba'asi dangane da makomarsa a daidai wannan lokaci. Za mu tsinduma sansanin ƙungiyar ta Liverpool domin mu jaddada maka shin ina aka kwana, menene bayani dangane da Trent Alexander-Arnold na ƙungiyar ta Liverpool. A birnin Madrid ma akwai bayani a daidai wannan lokaci musamman kan lafiyar jerin 'yan wasansu Dani Carvajal da ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda kasancewa ya faɗi ya kama kafaɗarsa a karawar ƙungiyar ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah idan ka kasance tare da ni da yardan Allah. Duk da cewa tabbas a daidai wannan lokaci ƙungiyoyi ne guda biyu suka murza wasa, amma fa ƙwarai da gaske dole mu mika saƙon godiya na musamman ga jerin mutane sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin karan kanta, wato musamman Nuruddin na ƙungiyar ta Arsenal, wanda duk da sun yi canjaras ya fusata, ransa ya ɓaci kamar Mudassir Muktar, amma tabbas ya ce dole miko saƙon data domin ganin cewa an warware bayani kan wannan wasa, an kuma gano shin menene abin da ya faru, ina kuma matsala take a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal. Nuruddin mutanen jihar Taraba, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci da sakonka. Akwai Ahmad na ƙasar Algeria, shi ma mutanen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, sai dai mu yi godiya 100% dan ƙwarai da gaske kana taka rawa 100%, ka yi fice a daidai wannan lokaci a wannan shafi a kuma cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Ahmad, sai dai mu ce kawai muna godiya, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara arziki, shine addu'a mu a wannan mataki, saboda kana ba da guduma 100% ta hanyar da dace. Amma kuma dole mu jinjina wa shi ma Yahaya, wato Yahaya Bazi kenan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Tabbas har jihar Kaduna ya tattake zo, mun je shagon Bala Special Suya mun zazzaga a cikin Kaduna ƙwarai da gaske tare da shi gabas da kudu da arewa, wanda a ƙarshe bayan mun kammala tabbas saƙon mu ya iso, kuma muna godiya 100% Yahaya. Sai dai mu jinjina maka mu kuma maka addu'an Allah mai da kai gida lafiya a wannan mataki, shine addu'an mu, tunda ka tafi ne amma baka karisa ba. Mai ɗakin ka kuma uwar gidanka Allah ya sauke ta lafiya a kullum, shine addu'an mu a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Ka san yawo da masu aure ko me gani zai saya matarsa, zai saya ma abubuwan duk kamar tare su da Nabi. Mu ajiye waɗannan bayanai a wannan mataki, mu shiga karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da wato abokiyar karawar ta na Manchester City kafin mu je birnin Barcelona. Saboda Arsenal ne ta fara murza wasa, ƙarfe 4:30 suka buga wasan su, Barcelona suka buga nasu ƙarfe 5:30. To mu ɗauki wasannin ɗaya bayan ɗaya, mataki bayan mataki. Ka san menene wannan wasan? Na fahimci takaicin muga bayan Arsenal, dan abu ɗaya guda ɗaya shine Michael Oliver shine mutumin da ya mamaye wannan wasa gabaki ɗaya. Ni kuma abin da bana so kenan, ya zama na cewa alƙalin wasa ya mai da wasan kaman wasan saboda shi ake buga, ko kuma shine za a yi ta magana a kansa bayan karkare wasa. Abin da yake faruwa a halin yanzu kenan dangane da Michael Oliver da wannan wasa da ya busa tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Akwai hukunce-hukunce guda uku da yanke wanda har yanzu su ne ake tafka muhawara a kansa a wannan karawa tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kuma su ne abin da za mu yi duba na tsanaki a kai a wannan mataki, musamman ƙwallon da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta warware, wanda shine abu na farko da ya fara faruwa, wanda Michael Oliver ya tabbatar da cewa ya mai da wannan wasa nasa. An fara wannan wasa, Erling Haaland ya zira ƙwallo, City ta shiga gaba. Wasa ta fara ɗaukar ɗumi. Alƙalin wasa sai nemi ya gana da kaftin ɗin kowane ɓangare, Bukayo Saka na Arsenal Lizo da shi ma Kyle Walker na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Suka zo suka kammala ganawa.
Na ɗauka a tsari na gaskiya shine za a bar duk kowa a cikinsu, musamman shi Kyle Walker, wanda shine yake ƙoƙarin tare gidansa saboda Arsenal ta samu bugun tazara a wannan matakin a cikin nata yankin, kamar yadda bayanai suka nuna a wannan wasa. Na ɗauka za a jira shi ya koma gurbin sa ya tsaya tukuna kafin a ci gaba da buga wannan wasa. Hasali ma wasu sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wannan bugun tazara ta ɗauka, a cewar bayanai daga sassa daban-daban, kafafen talabijin daban, ba ta ɗauke shi a gurbin da ya kamata a ce an buga wannan bugun tazara ba. Aka buga, aka je aka zira ƙwallo Arsenal, wanda Ricardo Calafiori mallam ya ci ƙwallo na gani in faɗa yana ga maka. Wannan ƙwallon kwalba ne gabaki ɗaya kai tsaye. Na nan ne na gane cewar Mikel Arteta ya san lissafin da yake da ya amfani da Ricardo Calafiori a wannan gurbi. Wasansa na ƙarshe da ya murza ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, ɗan wasan ya zira ƙwallaye biyu a raga. Maganar zira ƙwallo ba matsalan Calafiori ba ne, saboda yana da kafan da zai iya dukan ƙwallo, ya kuma san inda ya kamata ya buga wannan ƙwallo. Ƙwallo ta cu kamar da muka yi magana da wato Nuruddin na jihar Taraba a daidai wannan lokaci dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Idan ka dubi lissafin yadda yake, ƙwallo ta cu na ga maka. To a nan 'yan wasan Manchester City sun je suna ƙorafi wa alƙalin wasa. Shin menene dalilin da yasa ba za a jira kaftin ɗin ƙungiyar ta Manchester City Kyle Walker kuma gurbin sa ba? Saboda da wannan gurbi aka yi amfani. Dan wasa Gabriel Martinelli ne ɗauki ƙwallon ya shigo da ita kuma ya ba da ita wa Calafiori, wanda wannan tallafi da ya ba da shine karo na farko da ya ba da tallafi ko ya zira ƙwallo cikin wasanni 17. Mintuna 800 dan wasan ya shafe babu ƙwallo babu tallafi, amma a haka Mikel Arteta ya ci gaba da amfani da shi yau da gobe da jibi gabaki ɗaya. Aka wannan aka wuce. City suka gama korafin su, Michael Oliver ya ce ban san zancen ba. Aka ci gaba da buga wasan. Dama a sun riga sun zara ƙwallo ɗaya. Aka tafi aka ci gaba da fafata wannan wasa a wannan mataki har aka kai ga matakin da Gabriel Magalhaes na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yayi abin da ya saba. Dan abin da ya saba ne, musamman idan kai la'akari daga shekara ta 2020 zuwa yanzu, babu ɗan wasan da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ya zura ƙwallaye kamar yadda Gabriel ya zura a wannan gasa na Premier. Yana jan zaransa, wannan aikinsa ne ya riga da ya saba. Ya dasa ƙwallon daga kuma idan ka lura zaka ga duka wasannin yawancin ƙwallon da yake zara shigowa yake a makare, sai ya jira an buga ƙwallon, musamman idan Bukayo Saka ne, wanda Bukayo Saka a wannan mataki a wannan kakar ya ba da tallafi a duka wasanni biyar da Arsenal ta buga, kuma ya bi sahun Thierry Henry, tsohon dan wasan ƙungiyar ta Arsenal, shi ma da ya aikata haka a shekarun da suka gabata. Sai ya jira an buga ƙwallon sai ya tafi wajen da yake tunanin ƙwallon za ta zardara sai je dasa ta daka. Bayan da za a yi ƙungiya irin Manchester City ta san cewar akwai ɗan wasa irin Gabriel ɗaya ɓangaren da bar shi zo dasa wannan ƙwallo da ka a cikin raga. Aka riga aka wuce wannan matakin, aka wuce shi kenan. To mataki na gaba kuma shine wannan jan kati da aka ba Leandro Trossard na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An samu rarrabuwan kawuna. Wasu suna tunanin jan katin saboda laifin da ɗan wasan ya aikata ne da yayi wa ɗan wasa Bernardo Silva ya buge shi ta baya. Mudassir Muktar ma ina jin sa sai kumfan baki ki yana ta surutu ya fusata dangane da wannan lamari na cewar ba a kyauta wa Arsenal ba wannan jan kati da aka bayar, katin gargaɗi na biyu, wannan laifin da ya aikata bai kai a ce an bashi katin gargaɗi ba. Magana ta gaskiya shine ko wannan katin gargaɗin da aka bayar, kamar yadda muka samu tabbaci daga kowane ɓangare a sansanin hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, shine an ba da shi ne sakamakon buga ƙwallo da ɗan wasan yayi bayan alƙalin wasa ya busa. Shine abin da ya faru, abu kusan irin abin da ya faru da Declan Rice na ƙungiyar ta Arsenal kenan. Na ɗauka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu babu wata ƙungiya da za ta iya ba mu labari fiye da ƙungiyar ta Arsenal dangane da irin waɗannan dokoki da ya kamata ce ƙungiyar ta daina karya su. Amma har yanzu ana nan ana karyawa, dan ya sanya alƙalin wasa a matakin da bai isa yi wani abu ba illa iyaka ya nuna masa wannan jan kati kawai, shikenan a wuce wajen. Kuma iyakacin abin da yake dan katin gargaɗi na biyu ne kai tsaye, ina ga maka ba wani abu da zai iya yi bayan wannan. Ya ɗaga masa wannan katin gargaɗi, dan wasa Leandro Trossard dole sai fita daga cikin wannan filin wasa, babu yacce aka iya. Kaga hukunce hukunce guda biyu kenan. Na uku kuma shine katin gargaɗi da ya kamata a ce alƙalin wasan ya ba da shi wa ɗan wasa Jeremy Doku na ƙungiyar ta Manchester City a wannan mataki. Saboda shi ma ya buga ƙwallo lokacin da ba an busa ƙwallo an tsayar da ita, kusan irin abin da ya faru da Trossard kenan. Ba ba shi wannan katin gargaɗin ba. Amma wasu bayanai sun nuna cewa bayanin da yau alƙalin wasa shine ya bai da ƙwallon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta buga bugun tazaranta saboda laifin da ya aikata. Kuma alƙalin wasan ya amince da wannan bayani, shi yasa bai ba shi wannan katin gargaɗi ba. Ka gani dukkan wasu hukunce-hukunce ne kawai da alƙalin wasa ya shuka tsiyarsa yayi abin da yake so, wasan gabaki ɗaya ta rincaɓe. Kuma abin takaici a wannan matakin shine Da alƙalin wasan bai ɓata wannan wasan ba, wasan nan da sai ya fi kowane wasa daɗi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakar. Don ƙungiyoyi guda biyu sun nuna alaman cewa ba su zo da niyyar tare gida ba, ba su zo da zammar ɗaya ta matsa ɗaya ba, ba su zo da zammar ɗaya ta zuba ɗaya ido su buga abin da suka ga dama ba. Sun zo da zammar cewa za mu buga sai abin da kawai muka yi ture ya buzu daɗi. Kowa ya fito da niyyar neman nasara ne a wannan wasan. Kafin jan katin aina ake ana 2-1 Arsenal ta shiga gaba bayan rawar da 'yan wasan ɓangarorin guda biyu gabaki ɗaya suka taka aka zira waɗannan ƙwallaye. Hasali ma bayan karkare wasan Pep Guardiola cewa ina ga maka cewa shi da kansa ya faɗa ya ce wannan wasan da aka fafata nan gaba idan an zo buga wasanni alƙalin wasa idan ya kira kaftin ɗinsu ba za shi ba. Abin da yake kenan kawai. Saboda bayan da za a yi 'yan wasansu ba su kuma ba kuma a busa wannan ƙwallo a ci gaba da buga ta aje a zira musu ƙwallo a raga. Bayanin Pep Guardiola kenan ga maka alƙalin wasan mintuna 45 ɗin nan shi kaɗan sa ya jagwalgwala su ya zama na cewar wasan gabaki ɗaya tarin caɓi a wannan matakin. Jan kati ga Arsenal tana da 'yan wasa 10, City tana da 11, aka tafi hutun rabin lokaci. Dawowa daga hutun rabin lokaci dukan mu mun sani akwai matsala. Ko har 'yan Arsenal sun san cewa akwai matsala. Amma Mikel Arteta da tawagarsa suna da nasu shirin na musamman a ajiye wanda suke da shi musamman a ɓangaren tsari baya. Don a wannan kakar ko in ce a wannan shekara ta 2024 gabaki ɗaya, wannan wasa shine karo na farko da aka azira wa Arsenal ƙwallo a raga ba tare da ta zira ƙwallo a ragan abokan karawa ba. Ko manya da ya kira da na gaya masa haka sai da ya shiru ce kai Arsenal sun shirya, suna da tawagar 'yan wasan baya masu nagarta wanda ko ina za a je suna iya ba da abin da ake buƙata a ko ina ne a daidai wannan lokaci. Kuma idan kai la'akari da cewa yanzu wasa 13 kenan, ƙwallaye nawa aka zira a ragan Arsenal gabaki ɗaya? Ƙwallo biyar da biyun da City ta zira musu, ƙwallaye biyar ne a ragansa a wannan shekara ta 2024. Wannan ina share maka fage ne kafin maka bayani ta ya aka Arsenal ta taka rawa ta tare ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Malam dole mu jinjina 'yan wasan baya na Arsenal, dole ne kawai mu jinjina musu. Gabriel Magalhaes, William Saliba, Ricardo Calafiori, Jurrien Timber, Benjamin White da ya shigo da Jakub Kiwior. Dole mu jinjina musu saboda ba yanda za a yi ka buga ƙwallo da 'yan wasa mutane 11, ƙungiya wanda a duniya an san cewa idan ana maganin kai harin zira ƙwallo ne ko a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila babu irin ta. Haka Manchester City ta dinga kai hari, Arsenal tana zuƙewa, ta dinga kai hari, Arsenal tana zuƙewa, suka dinga zuba ruwa ƙasa tana kwashewa in gaya maka, har sai da aka kai ga ƙarshen wannan wasa kafin City ta samu ƙofa da ƙyar da gumin goshi ta haye rijiya da baya ta warware wannan ƙwallo. Mintuna 56 'yan wasan baya na Arsenal suka buga ba tare da sun bari an zira musu ƙwallo a raga ba. Na ga maka wannan mintuna 50 shi kansa a titi da aka tashi cewa abin al'ajabi ne ma ya faru gaba ki ɗaya. Shi kansa ma bai yi tunanin duk da ya yarda da 'yan wasansa na baya za su iya taka irin wannan rawa na su tare tawagar 'yan wasan Manchester City ba tare da bari an zira musu ƙwallo ba. Kuma ka kalli 'yan wasan Calafiori, ka kalli shi da ka ga namiji, ka kalli dan wasa William Saliba kaga katon namiji, ka kalli Gabriel din karan kansa, ka kalli Benjamin White ko Jurrien Timber, kalli Thomas Partey da Declan Rice a gaban su wanda duka 'yan wasa ne, kasancewar wani gida ne an gina shi kato an ce ka zo ka wuce ta cikin sa ba zai yi ba. Abin da suka musu kenan fa, suka hana su komi in ga maka ƙwallon sai dai ai ta buga ta, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wancan, Kovacic shi haka suka dinga gar ƙwallon, suka samu kashi 78 na mamaye ƙwallo. Amma ban ga laifin City ba, saboda iyakacin abin da za su iya kenan sun riga sun yi shi, ba wani abu da za su iya yi, kuma a ƙarshe suka samu wannan sa'a. Dama haka ake samu ƙungiyar da take taka rawar gani a wannan mataki, musamman babbar ƙungiya ta san cewa idan ta ci gaba da buga ƙofa tabbas a ƙarshe ƙofar za ta rushe kuma su samu damar zira ƙwallo. Kuma abin da ya faru kenan a wannan wasa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ba su wuri a daidai wannan lokaci. Na ga maka sun yi a wannan matakin da aka da a wannan wasa fa gabaki ɗaya kawai abin da zan ce maka shine an buga ne gasa aka buga tawagar 'yan wasan baya da 'yan wasan baya, 'yan wasan gaba yanda ka san ana atisaye, an ce 'yan wasan baya su je su tare 'yan wasan gaba, 'yan wasan gaba su zura ƙwallo. Abin da ya faru kenan. Aka ƙarshe gashi yadda abin ya kasance, sai dai kawai mu jinjina 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Irin wannan tare baya shine irin tare bayan da za ka yi ka samu nasarar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dan gashi yanzu Arsenal a wajen gida a wannan kakar wasanni uku a jere, karawa da Aston Villa, karawa da Tottenham, ga kuma City, wanda duka Arsenal ta kwashi maki 7 a cikin 9, duk da irin ƙalubale da muke tsammanin ƙungiyar za ta fuskanta a wannan mataki. Dole mu jinjina wannan ƙungiya, dole mu babu 'yan wasan baya, mu jinjina mai horaswa Mikel Arteta da yi irin wannan cefane ya shirya irin waɗannan 'yan wasa suke tare baya wa ƙungiyarsa gaskiya. Bayani na gaskiya shine waɗannan tawagar 'yan wasan baya billahi lazi ko kai waye ne bayan da ka iya da su.
Ban dai sani ba ko Cristiano Ronaldo yana kan ganiyarsa idan ya tunkare su, kasan shi lokacin da yake kan ganiyarsa tsoronsa ake ji kuma bacewa yake, magana ba za ka san ina yake ba sai dai ka ga ku kawai. Amma babu yanda za a yi Erling Haaland ya zura ƙwallo da irin wannan togar 'yan wasan baya, baya maganin ƙwallon, hasali ma kenan baya maganin tabal. Na ganin shugaban magoya bayan Manchester United manyan IB yana ta korafi Erling Haaland kaza kaza ya cece su ya zura ƙwallo, to ina yake ganin ƙwallon ma balle zura ta. Na ga maka baya maganin ta, amma wannan ba shi zai hana mu jinjina wannan dan wasa ba a wannan matakin. Dan a duniyar ƙwallon kafa gabaki ɗaya mutum ɗaya ne ya taɓa zira ƙwallaye 100 a wasanni 105 a tarihinsa na murza leda gabaki ɗaya wa ƙungiya guda ɗaya tak a tarihinsa gabaki ɗaya, shine Cristiano Ronaldo. Yanzu sai gashi Erling Haaland ya bi sahunsa shi ma da ya zira ƙwallaye 100 a wasanni 105 da ya zira da buga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ina ga maka ya zira waɗannan ƙwallaye gabaki ɗaya, kuma dole mu jinjina masa saboda nan gama Erling Haaland ba mutum ba ne, ko an ki ko an so dole mu faɗa. Waye ne zai iya taka masa birki malam? Mutumin da yake da ƙwallaye 100 a wasanni 105 a wannan wato shekarun da ya shafe yana murzali da Manchester City. A wannan kakar yana da ƙwallaye 10 a wasanni 5, wanda a gasar ajin Premier a tarihi gabaki ɗaya babu wanda ya taɓa aikata haka. Yawwa, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yana da ƙwallaye 70 da nawa a daidai wannan lokaci. Ka duba lissafin ga gani bana, ka duba lissafin ka gani gabaki ɗaya a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Nan ga ma akwai sauran rikici a gaban mutane fa a gasar ajin Premier nan. Ya zura ƙwallayensa 60 a wasanni 52 da ya murza Manchester City a filin wasan ta na Etihad. In muka ci gaba da lissafin ba zai kare ba, saboda wannan dan wasa yana da lambobi na gani in faɗa, kawai jan wuya ne shi, masanin raga, kuma ya san ina ne zare ki, ba wanda ya isa ya kare ta haka. A tarihin City fa, a tarihin gasar ajin Premier ma wanda ya fi zira ƙwallaye a wasanninsa na farko guda 100 sai Sergio Aguero lokacin da ya kai ƙwallaye 100 wa Manchester City ya buga wasanni 150 ne. Wasanni 100 ana cewa a maye ne maye, to ga wannan a wasanni 105 ya zira ƙwallaye 100. Ka manta kawai maye maye ne, dama makaho da ya rasa ido yace ne da wari. Mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu karɓi wannan sako. Idan mun dawo birnin Barcelona za mu dangana domin warware bayani dangane da karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da Villarreal a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na ana ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon ana ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda. In kana fama da matsalan koda ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka je musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga.
Ta bi yamma, ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki. Kamar da na faɗa, ƙasar Sifaniya za mu dangana domin duba na tsaraki dangane da shin menene abin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki. Abin da zan gama shine ko Barcelona duk da raunukan 'yan wasa da take da shi tana ci gaba da taka rawa a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya kawai shine. Kuma 'yan wasan da mai horaswa yake sauyawa yana shigo da su cikin togar a kodayaushe suna ba da gudumawa 100%. Ka kalli Pau Victor na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Ka kalli ƙwallo da ya sallame ɗan wasa Robert Lewandowski ya zira ta a raga. Wannan ya nuna maka cewa 'yan wasan gabaki ɗaya sun fahimci abin da mai horaswa yake so yi, kuma suna ƙoƙarin taka rawa domin su gamsar da shi a kodayaushe duk wanda ya samu damar sai amfani da shi. Ba Dani Olmo, ba Frenkie de Jong, ba Gavi, duk sun tafi raunuka a cikin sansanin Barcelona. Ga Ronald Araujo shi ma baya nan, gashi ya hutar da Pau Cubarsí da kuma ɗan wasa Alejandro Balde, amma duk da haka Barcelona ta samu sakamako a wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal ta yi ƙoƙari a farkon wannan wasan. Sun kai hare-hare daban-daban wanda har sun zira ƙwallaye ma na Sani Finisha na Real Madrid ya kira ne ta korafin cewa wai Barcelona an zira mata ƙwallaye amma duka uku an kashe su. Duka satar gida ne. Gabaki ɗayansu satar gida ne waɗannan ƙwallaye. Me yasa nace maka haka? A gasar La Liga akwai salon da suke amfani da shi ne tantance ƙwallon da aka zira da satar gida ko babu satar gida a ciki. Abin ma a cikin ƙwallo yake, kamar da suke faɗa a turanci semi automated, abin a cikin ƙwallo yake wanda na'uran kawai sai dai su bincika su gani shin yaya ne satar gida ne ko kuma ba satar gida ba. Kai tsaye aka bincika aka gane cewa dukkan waɗannan ƙwallaye ɗaya bayan ɗaya idan aka duba zaka ga an tantance an kuma tabbatar da cewa gabaki ɗaya akwai satar gida a cikin lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal. Babu maganar sata, ku ci da iyawa shine damuwar mu a wannan mataki a daidai wannan lokaci. Amma ni abu guda ɗaya da yake damuna shine ko yanayin yadda Barcelona ta bari ake ta kai mata hare-hare, dan ƴan wasan ta na baya sun dan kunci sani, musamman mintuna 45 na farko dan wasa mai tsaron ragar ƙungiyar ta Marc-Andre ter Stegen kafin ya samu rauni yayi ƙoƙarin tura wasu ya ceto ƙungiyar ta Barcelona. Inaki Pena shi ma kafin hutun rabin lokaci ya ceci ƙungiyar ta Barcelona a lokuta ɗaya biyu hakan nan da ake fafata wannan wasa. Wannan kaɗai shine damuwa na, amma zan yi uzuri saboda akwai raunuka da yawa. Gashi ya hutar da wasu daga cikin 'yan wasan ba, musamman Pau Cubarsí da shi da Alejandro Balde, kamar da na faɗa an hutar da su a cikin wannan toga na Barcelona. Dole ka yi tsammanin cewa ƙungiyar za ta ɗan fuskanci ƙalubale ƙwarai da gaske a wannan ɓangare. Amma bayan nan, malam, nagartan 'yan wasan Barcelona a gaban yadi na 18, nagartan 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Robert Lewandowski maye ne na buga a jarida, ya san inda zare ke, ya san menene aikinsa a cikin sansanin ƙungiyar, duk da ya yi ɓarin bugun da kasi mai tsaron gida, amma wannan ba shine zai hana mu jinjina masa ba. Dan a wannan kakar ya buga wasanni shida a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Menene sakamakon? Ƙwallaye shida a raga. Dan wasan gaba kenan, abin da kake buƙata yi tun kafin kakan wasa ta yi nisa riga ta jike, yana da lambobin da za su baka ƙwarin gwiwa cewa idan riga ta jike aka yi nisa zai ci gaba da ba da guduma, ya ci gaba da taka irin wannan rawa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ko kuma a kowace ƙungiya yake. Magana ta gaskiya kenan a wannan mataki. Amma kuna kallon Rafinha kuwa, kai ko menene Hansi Flick yayi da wannan Rafinha? Kwarai da gaske ta yi amfani 100%. Bayan karkare wannan wasan ina jin sa a sansanin Barcelona na WhatsApp su Usman Bala ana ta surutu, su yaro mai zamani suna ta dogon jawabi, ina kallon su Ahmad na Barcelona da ƙasar Algeria, Nura Wailari da masu sai daga lokaci zuwa lokaci ba na ma ya bace. To duka ina kallon su suna ta wannan jawabi, amma ban ji mutum ɗaya da ya magana shin Rafinha wani rawa yake taka ko kuma ya guduma da yake bayarwa, menene abin da ya faru ba. Na ga maka Hansi Flick duk abin da yake da wannan ɗan wasa tana aiki, lissafinsa tana kaiwa 100% a wannan matakin. Saboda idan ka kalli rawar da ɗan wasa Rafinha yake buga, zaka gane cewar ɗan wasan ƙwarai da gaske mai nagarta ne shi, ba kamar yadda a baya ake zagin sa cewa bai iya ba bai iya ba, har ma wasu ke cewar a cefanar da shi. Dawo da shi wannan sabon gurbi da aka bashi a tsakiyar fili ta yi amfani, dan gashi ta haifi ɗa mai ido. Dan yanzu haka da nake magana da kai, dan wasa Rafinha na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan matakin, a wannan kakar kawai yana da ƙwallaye 5 tare da tallafi da ya bayar aka zira ƙwallaye 3 a wasanni 6 da ya murza. Jimilla kana maganar ƙwallaye 8 fa kenan shi kaɗai da ya ba da gudunmawar su a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ina ga maka a daidai wannan lokaci. Kamanta Ana ƙwallo a Barcelona, 'yan wasan gaba na ƙungiyar kuma su ne suka fi taka rawa a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar, ko shakka babu, saboda suna ba da guduma 100%. Mai horo su kuma yana jin daɗi, yana bayyana gamsuwarsa dangane da gudumar da suke bayarwa. Bayan da za a yi maganan 'yan wasan gaba, ban yi maganan gwani na fitacce matashi kuma mashahurin ɗan wasa wanda yake ƙoƙarin gina kansa akan tubalin nasara a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, Lamine Yamal ba. Kuna kallon Yamal nan wa ka kalli irin ƙwallon da ya bayar ba. Luka Modric ne na zauna ina tunani ko Vinicius Junior ne ya ba da wannan ƙwallon. Sai na ga ashe wani ɗan ƙaramin yaro ne wai ɗan shekara 17 yake wannan tsiya. Kamar ta yaron nan maye ne fa. Duk wanda zai haye nesa sai dai, amma wallahi wanda ya iya ya huta ne kawai. Idan ka iya ka iya ne, rashi da ki ne. Babu wani dogon jawabi, ba wani dogon magana. Wannan yaron a wannan kakar ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 5, ya ci ƙwallaye 4 da kansa a wasanni guda 6 da ya buga gabaki ɗaya wa Barcelona a wannan kakar a gasar La Liga da kuma ɗaya tak da ya buga a gasar cin kofin zakaru. Duka in ka duba zaka ga ya zira ƙwallo ko ya ba da tallafi an zira ƙwallo. Shi yasa jimillar ma ta kai 9, saboda wasu wasannin zaka ga ya zira ya tallafa, wani kuma zaka ga ya zira biyu, kamar karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi yasa nace muka kamanta kawo duk wanda ya iya iya ne. Ba maganar dogon bayani, ba maganar tafka muhawara yanzu. Na gaba yayi gaba, na baya sai labari. Ba maganar benci ake ba, iyawa ake magana, buga wasa akai-akai, cin gurbi a cikin togar ƙungiyar ka na farko shine lissafin kawai da ake a wannan mataki. Kuma ba wani dan wasa face Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mai riga lamba 19 ya ɗauki kambun Messi ya rataya a kafaɗansa, yana ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a fafutukar ta na neman lashe manya-manyan kofuna a wannan kakar. Ina ga maka, ana ƙwallo a birnin Barcelona, wasannin su guda 6 da suka gabata, ko in ce wasanni 3 da suka gabata, Barcelona ta zira ƙwallaye 16 jimilla ga baki ɗaya wannan kakar, ƙwallayensa 22 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai ku tsaya mu dire, yawa mu dire mu je shagon Bala Special Suya, yawa mu je mu dawo gaskiya, dan ya kamata in muka je muka dawo sai mu karkare bayani a Barcelona, sai kuma mu ci gaba da duba sauran bayani da muke ɗauke da su, dan ƙwallon Barcelona ne da suke ƙwallo na biyu su ba za mu je ko ina ba, bara mu je mu dawo. Mu tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma dole za mu makale a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ina ga maka, musamman kan raunin mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen a daidai wannan lokaci. Marc-Andre ter Stegen ya samu mummunan rauni. Rauni ne mummuna wanda da ya faɗi ma mutane, musamman 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona da na Villarreal, sun tabbatar da cewa ihu yake na cewa gwiwansa gwiwansa gwiwansa. Ya faɗa kan kafan gabaki ɗaya, kafar sai da ta lankwashe. Ba wai yana wani burge ni ba ne, amma na tausaya masa ga maka, dan rauni ba daɗi ko kaɗan, rauni mummuna. Yawa ko baka son mutum idan ya samu rauni kan dole ka tausaya masa gaskiya. To abin da yake faruwa kenan a halin yanzu, wanda wasu bayanai ma sun riga sun tabbatar da cewa wannan mai tsaron raga fa da yiwuwar shi kenan ya tafi kenan, wannan kakar ba zai ƙara buga wasa ba. Yawwa ya riga kammala nasa gabaki ɗaya kamar da bayanai suka tabbatar, wasu rahotanni da suka fito wanda an bayyana cewa watakila ta gama yi masa kyau, ya dawo ne a watan Afrilun shekara ta 2025 mai zuwa. To, bari dai mu yi dakon bayani a hukumance, wannan rahotanni ne kawai suke safa da marwa kan wato raunin wannan mai tsaron raga, wanda insha Allah zuwa sanyin safiyar Litinin ko in ce zuwa sanyin safiyar Talata ko Laraba muna iya samun cikakken bayani daga bakin Barcelona, saboda ba tabbas ƙungiyar za ta dubi wannan rauni, za a kuma yi gwaje-gwaje domin ganin cewa an samu tabbacin menene abin da ya faru da wannan mai tsaron raga kamar da bayanai suka tabbatar. Kai mu dangana birnin Madrid a daidai wannan lokaci, sansanin ƙungiyar ta Real Madrid za mu dangana dole mu. Saboda Real Madrid yanzu kamar da ka sani ta lashe wasannin ta 38 ga baki ɗaya Barcelona ba tare da rashin nasara ba a gasar La Liga kai afuwan. Wasannin ta 37 ga baki ɗaya, 38 kai a gasar La Liga ga baki ɗaya ba tare da rashin nasara ba. A wannan 38 ɗin dan wasa guda ɗaya ne take murza 37 daga cikin gaba ɗaya. Ba wani ba ne illa Federico Valverde a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid na ga maka. Jijiyan nan ranar Asabar kai muke maganar sa a shagon Bala Special Suya da Abdullahi. Dan kice masa kai wannan yaron ana rina shi amma ba ƙaramin maye ba ne. Na gane shi ma ya fahimci haka tun da dadewa wannan dan wasan. Duk wanda ya san muhimmancin Valverde ya san menene Madrid ba. Ina ga maka to wannan dan wasan yanzu haka a wannan 38 din ya buga 37 daga ciki. Ya nuna maka cewa yana nan kan jiki kan ƙarfi duka wannan fafutukar da shi aka yi, kuma a ƙarshe an tsira da dukkan abin da ake buƙata a daidai wannan lokaci. Har yanzu na gana tafka muhawara dangane da bugun da kasi mai tsaron gida da Endrick na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya samu wato lokacin da ake fafata wannan wasa. Na ga Salisu na Barcelona har Facebook ya je. Kwarai ko da gaske har Facebook yaji Salisu yana korafi ban yi magana dangane da bugun da kasi mai tsaron gida da Real Madrid ta samu ba kaza kaza, wai hala Vardy da na kai na faɗa.
Dan duniya ne wannan, kurbi da shi. Tun da daɗewa na riga na gane shi dan duniya ne, amma magana ta gaskiya shine ko har Dalhama na Barcelona ya zo ya korafin cewa wai ba a yi magana akai ba, nace to shikenan, kar ku damu. Shi ne na masa bayani a tsarin doka da aka tabbatar shine musamman wannan bugun kusurwa wanda ake tsammanin cewa wannan ƙwallo ta fita, babu wanda yake da tabbacin ƙwallon ta fita, hatta alƙalin wasan karan kansa ba shi da tabbacin cewa wannan ƙwallon ta fita ko tana cikin fili ko ba ta nan. To in aka samu irin wannan abun, a barin ta ake da tana ciki kawai sai a ci gaba da ƙwallo. Hukuncin da ya kamata a yanke dama shi ake yankewa irin waɗannan abubuwa idan sun faru a duniyar ƙwallo a ko ina ne, musamman idan ya kasance an shiga matakin da wato na'urori ba za su iya gani ba kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa aka bar Endrick ya ci gaba da wannan ƙwallon, wanda wasu ma sun tabbatar da cewa kamar yadda wato alƙalin wasa da ke gaban Endrick ya nuna ya ce ƙwallon tana nan, shi yasa ma ba a daga tuta ko kuma an fitar da wannan ƙwallo an ce ta fita ba. Ya ci gaba da tafiya Endrick. Endrick harinsa da yake shine shiga cikin akwatin yadi na 18. Dan wasan baya kuma shirme, yayi ta bin sa suna kokuwa, yayi ta bin sa. Ɗau yaron damuwarsa kuma dama a tsarin shine idan har ka aikata laifi aka ci gaba da tafiya da wannan laifin har aka shiga akwatin yadin 18 kafin mutum ya faɗi, to bugun da ka sai mai tsaron gida ne. Wannan a rubuce yake a dokokin gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda jiya ma na ga wannan dokoki sun yawo a ranar Lahadi dangane da wannan bugun da ka sai mai tsaron gida na cewa tabbas bugun da ka sai mai tsaron gida ta cancanta. To dai ka ji bayani dangane da wannan bugun da ka sai mai tsaron gida, abin da yasa aka barta da kuma magana dangane da fitar wannan ƙwallo da Real Madrid ta samu nasarar zura ƙwallo da Kylian Mbappe, sabon dan wasan ta na gaba, ya taɓa zare a wannan wasa. Jude Bellingham tare da ɗan wasa wato Dani Carvajal an bayyana cewa da yiwuwar za su iya rasa karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Alaves. Jude Bellingham dai an bayyana cewa a wannan mataki Real Madrid za ta dubi lamarinsa. Yawa kuma tana sa ran cewar ba za ta yi hanzari ba, har ma shi dan wasa Fiddi wato Dani Carvajal din babu hanzari, za su dubi lamarin ne a hankali a hankali cikin kwanciyar hankali domin ganin cewa sun tantance sun kuma samu tabbacin cewar shin 'yan wasan za su kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ko a'a. Yanzu harin ba wai ya kasance akan tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Alaves din ba ne, a'a suna harin Atletico Madrid ne. Shine lissafin da Real Madrid take kan musamman Jude Bellingham da shi karan kansa Dani Carvajal na Real Madrid, wanda ka san Carvajal an fitar da shi saboda raunin da ya samu ne. Raunin sa ne yasa wato Lucas Vazquez ya shigo, amma Vazquez a duk lokacin da tsinci kansa a filin wasa yana taka rawa. Ya ba wani matsala ba ne in Carvajal din ma bayana. A to shine dai Bellingham dai a daidai wannan lokaci kamar da kasan dai raunin sa na kafaɗa ya kwana biyu, kuma da alama ƙungiyar ta Real Madrid yanzu kam a shirye take domin ganin cewa ta hutar da shi. Ai tunda da nake cewa je a masa tiyata ya kiyaye. Ya buga Euro, ya buga waye duka, kuma na yi bayani lokacin da ke cewa wata rana zai faɗi, in ya faɗi akan wannan kafaɗar kuma shikenan za a da gidan jiya. Kuma kaga yanzu abin da ya faru kenan, gashi an dawo ana ta maganin yau zai buga gobe ba zai buga ba, a sa kankara a nan a bashi haƙuri a cikin haka dai za a ci gaba da tafiya. Sai ya haƙuri an masa wannan tiyatar na gaya maka. Yanzu idan gasar cin kofin zakaru ta ƙare, gasar La Liga komai ya ƙare, an zo ƙarshen kakan wasa akwai wani Club World Cup da yake jira Madrid, zai ce nan ma sai ya buga. Eh zai faɗa, ana san halinsa. A to ni ne shi zan je in yi tiyata na tun kafin Ancelotti ma ya bar Madrid, tun da shi yana so na gane. Inda in na tafi ba a isa a curi na banna da zan ci gaba da buga. A sansanin Real Madrid din har yanzu, Eduardo Camavinga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid an bayyana cewa da yiwuwar fa a ranar Laraba mai zuwa a nan ne shi ma zai koma fagen daga ya fara taba ƙwallo, duba da cewa Real Madrid tana sa ran cewa zai da atisaye a wannan mako da muka shiga. Bayanan sun nuna cewa fa zai yi wuya ya kasance a shirye domin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid, saboda fa ba zai samu cikakken atisaye da ake so ya samu kafin tunkaran wannan wasa ba. Bayani kenan kan Eduardo Camavinga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid wanda yake shirin dawowa a daidai wannan lokaci. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool mu raba kafa da birnin Madrid, Trent Alexander-Arnold dan wasa ne wanda ya bayani dangane da makomarsa a daidai wannan lokaci. Bari mu ɗauki bayanin gabaki ɗaya cikakke jimilla kafin kuma mu dubi shin ina ne abubuwa suke faruwa a halin yanzu. Trent ya bayyana cewa dangane da makomarsa, shi mutum ne wanda zai yanke hukunci dangane da makomarsa akan matakin lashe kofuna, matakin nasara a duniyar ƙwallon kafa kenan kamar da ɗan wasan ya bayyana. Ya ce ya ɗauki maganar lashe kofuna da mahimmanci ƙwarai da gaske saboda dan su yake buga ƙwallo. Ya ce shine abin da yake ƙara masa ƙaimi a duniyar ƙwallon kafa, ya ci gaba da yunƙuri na ganin ya lashe manya-manyan abubuwa. Ya ce shi ɗan wasa ne wanda tabbas yana so ya karkare wannan kakan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, kawai shine abin da zai iya faɗa. Ya ce yana so ya buga wasa a Liverpool a wannan kakar, kawai abin da ya faɗa kenan, irin zan ci gaba da buga musu wasa, amma bai ba da wani tabbaci dangane da shekaru masu zuwa shin zai ci gaba da murza leda a wannan ƙungiya ba ne ko kuwa.
Ya ce ya kasance shi ɗan wasa ne a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool da birnin Liverpool gabaki ɗaya shekaru 20 da suka gabata. Kuma ya ce yana so, yawa yana da mafarki, yana da aniya na ganin cewa ya zama kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a tarihin sa na Murzalida. Ya ce dai har yanzu ba wani maganar contract kamar da ɗan wasan ya bayyana. Kaga wannan maganar kofunan da idan ya san da wake sako ya isar. Yanzu mu dubi kofunan da Liverpool ta lashe shekaru nawa da suka gabata ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp gabaki ɗaya ma. Ni ban cire maka komai ba, tunda Jurgen Klopp a farkon zuwansa bai fara cin kofuna ba sai da ya kwaso su Trent. Sun dai ci kowane kofi sau ɗaya, Carabao ne suka ci sau biyu. Shikenan magana ya riga da ya ƙare, na kammala maka duka bayani. Gasar zakaru, gasar Premier, Carabao guda biyu, sai gasar cin kofin FA shikenan. Sai Community Shield, sun taɓa cin Community Shield ba ka zai wuya gaskiya. To gabaki ɗaya abin da suka ci kenan a waɗannan shekarun da Jurgen Klopp ya shafe shekara 9 ko 7 ne, shekara 9 ne ko 7 ne kam, shekara 7 a 9, shekara 9 yana horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Shekara 9 tabbas yana wannan aiki. To a wannan lokacin abin da suka cike da ƙungiyar da yake hari yana maka maganan kofi gasar Madrid ne, maganan gaskiya kenan. To a wannan shekara 9 idan muka kwaso muka lissafa an ga kofunan da Madrid suka ci, wallahi sai ka gudu. In haka zauna aka lissafa shekara 9 yanzu da zamu lissafa daga 2000 da wato tunda yanzu muna 2024, zama daga 2013 kenan, suna da gasar zakaru guda 6. Sun ci shekara ta 2014, sun ci 16, 17, 18, sun ci 22, sun ci shekara ta 2024. Gasar zakaru guda 6 suke da shi a wannan lokaci. Tun anan mun kammala da Liverpool gabaki ɗaya maganin kofunan da suka ci. Ba mu yi lissafin gasar La Liga ba, ba mu yi lissafin Copa del Rey ba, mu yi lissafin Super Cup ko Club World Cup ba. Wanda duka idan muka zinduma za mu ga suna da kusan irin waɗannan lambobin. Gasar La Liga ne kawai dama suka rena, ba sa cin sa da yawa saboda sun gama rena gasan. Shine kawai. Amma Trent ya san da wa yake da ya wannan bayani na cewa zai yanke. Na ga maka Madrid ta riga ta shiga kansa ne kawai. Bellingham abin da yake ƙoƙarin yi yayi tasiri in har zai iya fitowa wannan jawabin. Bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa dangane da Trent da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid har ma da Liverpool din baki ɗaya. A sansanin Manchester United, kafin mu karkare ta a Chelsea, sansanin Manchester United bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar a wannan mataki tabbas mutane suna ƙoƙari na ganin cewar sun gwada mana kamar akwai matsala tsakanin Erik ten Hag da Marcus Rashford. Saboda Erik ten Hag ya hutar da Marcus Rashford. Kaji ba, saboda ya hutar da Marcus Rashford. Manya ma kira ne na cewa wai me yake nufi da ya ajiye dan wasa Marcus Rashford? Na ce wasu a hutar da shi mu ne saboda yana lissafin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta FC 20 a gasar cin kofin Europa. Yace to shi shikenan maganan kofi za su yi, ba za su yi fafutukar neman lashe wasanni a gasar. Nace masa ka kwantar da hankalinka. Yawa ni fa wannan wasa har yanzu ina ji ƴan gidan ma ƴan Manchester United suna ta korafi wannan wani irin ƙwallo aka buga, shirme ne kaza kaza, ba su samu. Nace musu wannan wasan da aka buga ni ban taba ganin ma lokacin da United ta buga wasa na gamsu cewa sun ɗauki hanyar City ba sai wannan wasan da suka buga. Na ce musu yanzu idan da suna kusa da Jason Wilcox ko Umar Barada ko Dan Ashworth za su ɗauki waya su kira ta na su ce masa kai ƙoƙari. Sun fara ganin abin da suke buƙata. Kamar da maganar tsiya da nake musu na cewa wai kakan da ta gabata sun sha duka da ci 4 da nema, wannan kakar an yi 0-0, akwai ci gaba. Kamar da sakamakon ka kalli irin rawar da suka taka. A ƙarshe bayani shine ko da sun yi amfani da waɗannan damammakin da suka samu. Na ga maka wannan rawar da suka taka zaka ji ko ina ana maganar ta. Amma kaga ai tsaffin 'yan wasan ƙungiyar da suke korafi kullum suna zagi 'yan wasan ƙanana matasa a cikin duk sun yi shiru yanzu. Saboda wannan wasan an buga shi akan hanyar da ya dace. Kuma 'yan wasa sabbi da aka ce fano da ake ta korafi har da ni na cewar ba mu ga wani abu da yi da su ba, mun gani a wannan karan ba mu gani ba. Yawwa. Kuma ga hukunce-hukunce da yanke na amfani da irin su Christian Eriksen a tsakiyar fili, an samu abin da ake buƙata. Ya yi amfani da shi saboda ya mallaki wannan ƙwallon ne kuma ya mallake ta. Sun mamaye ga baki ɗaya wasan duka, ya zama da cewa ko ina ka gifta Manchester United kawai ake magana. Ten Hag shi da kansa ya ce wannan rawa da suka taka ya ji daɗinsa kuma ya gamsu da cewa sun taka rawa. Amma ya ce bayani guda ɗaya shine idan baka zira ƙwallo ba babu maganan taka rawa, duk shirme ne, saboda dama ba mai baka maki saboda ka taka rawa a wasa, babu mai baka makin rawa da ka taka sai dai idan ka zira ƙwallo a raga. Kuma bayanin sa haka yake 100%, ba wai United bata ma samu damammakin da ya kamata ce ta zira, ta samu damammaki nawa? Bruno Fernandes, Alejandro Garnacho damammaki guda biyu, Bruno manyan dama guda biyu, da Ligt ma ya kamata ya dasa ɗaya daga cikin waɗannan ƙwallon guda biyu a raga. Babu wani uzuri na ga maka. Babban ƙungiya ne su, dole ɗan wasan su taka rawa a wannan matakin babban ƙungiya. Kawai shine.
Ten Hag ya bayyana cewa bai ji daɗi ba, ya ji takaici, kuma na fahimci bayaninsa, dole ji takaici. Yawa ba wani abu da ya wuce takaici a wannan wasa ga Erik ten Hag, saboda shi ya riga ya gama nasa, 'yan wasan ne suka bashi kunya. Kawai shine magana. Sun yi filin ne kawai su kwashe kayan su. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, na ga maka akwai ci gaba a sansanin Chelsea nan ma ba. Wasa biyar aka buga yanzu. Sun kwashi maki 10. Suna mataki na biyar a teburi. Sun lashe uku daga cikin waɗannan wasanni biyar, can jaras ɗaya da rashin nasara ɗaya. Sun zira ƙwallo 11. Su kaɗai ne suka zarce Erling Braut Haaland a zira ƙwallaye. Sun an zira musu ƙwallaye biyar ne kacal. To, amma tashin hankalin da ke gabansu shine abin da yake damuna yanzu. Saboda akwai Brighton, akwai Nottingham Forest, a jere akwai Liverpool, Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mu tara bayan hutun wasannin ƙasashe na gaba kawai shine abin da zan ga Enzo Maresca. Amma kafin ya kamata ce ƙungiyar nasa ta ƙara CTI. Saboda suna ƙoƙari. Yawa Nicholas Jackson kuma za mu gani zai iya ko ba zai iya ba akan manyan jajayen wuyoyi. Tunda dama haka kuke ɗauka abin sai a ce ai bai yi damuwa na ba wai ka damu 'yan wasan. Na ga Abdul Bala Amisul Abba na Balas ya ce masa damuwa na ba ka damu 'yan wasan ka ba ba ne, shi ma ce wallahi damuwarsa kenan. Kar ka je ka zara ƙwallo kawai shine damuwa na ni. Kuma Abba shi ma ce ba wannan. Abdullahi ne zo na ta wani bayani wai eh yana son ɗan wasan gaba mai damun mutane, ka manta. Ni kawai in ganta a lilo shine damuwa na, in aka saka ta a lilo shikenan buƙata ta tafiya. Shi yasa Erling Braut Haaland yake burge ni a kullum. Shi yasa Nicholas Jackson kuma ba na son sa, baya burge ni. Saboda barin damammaki kawai ke kullum ina ga maka. Shi yasa kuma har jibi Darwin Núñez shi ma ba ma tare da shi. Yana gidansa ina nawa, saboda mun fi son maju. Sa Alexander Isak idan ka idan zare, sai Erling Braut Haaland baka wasa da ƙwallo, su Cristiano Ronaldo dama ɗaya ƙwallo ɗaya a raka. Su Lionel Messi su ne irin waɗanda muke shi ne bayani kawai. Shi ne bayani na ga maka. Su Luis Suarez lokacin da ya bala'in sa baya malam. Karim Benzema shi ne magana. Dala da Annabi. A daidai wannan lokacin ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a kona kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.